Shawul Islam yake cewa shi taron maulidi yana da wani sharaɗi, in ji Maulana Shehu Ibrahim. Sharaɗi ya ce an ya kuna haliyan minal bida'i, ya zama duk abin da zai zamo bida'a ne, abin da zai zamo ya kauce wa koyarwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya zama an kori wannan a hadaran maulidi, in ji Maulana Shehu Ibrahim. Ya zama kuma an zo hadara ta maulidi, duk abin da zai zamo haramun ne, alal takadiri kamar misali haɗuwa maza da mata, alal takadiri daga cikin bida'u ko kwamun karatu, irin mutum ya zo gurin maulidi ya busa sigari masala, alal takadiri daga cikin muharramatu da Maulana Shebra yake faɗa wanda za a kori su da gurin maulidi, mutum ya zo gurin maulidi ya ɗaga kwalaba, an san me kwalaba. To wannan duk sharaɗi ne wanda Maulana Shehu Ibrahim, an san kuma sirrin maulidi dama a hannun Shehu ya fashi. Yau maulidi da ni yau da wannan siga, a tara al'umma, a karantar da su, a yi musu nasiha, a zakarar da su sha'anin shugaba sallallahu alaihi wasallama, wanda ya buɗe wannan to sai Maulana Shehu Islam. To shine kuma ya kawo wannan sharaɗin. Shine nake kira ga 'yan uwa, yara da manya, maza da mata, cewa duk a maulidanmu mu bi tsarin da su magabatanmu suka ajiye mana. Kaga Shehu yake cewa daga cikin muharramatu wanda za a kori shi daga cikin maulidi, kamar irin mutum ya faɗi wata magana wadda la asala laha, magana nan bata da wani asali. Dan yana daga cikin ladabi, yana daga cikin ladabi, kamar yadda kullum muke faɗa, janabi na sayyidina Rasulullahi janabi ne mai girma. Irin abin da za ka yi a wani janabin ko wani ɓangaren ka sha, to in ka to janabin manzon Allah, to wannan abu ne mai ƙarfi. Yanzu Allah takadiri ai ya tabbata a cikin hadisi, duk wanda ya ji haramin Maka ko haramin Madina yi wani abu na laifi, mai hadisi ya ce zai samu mutum, sai aka ce fa alaihi la'anatullahi wal mala'ikati wan nasu ajma'ina. Yanzu ka je Madina kai wani abu na wanda bai dace ba, to la'anar Allah tana kan mutum da tsinuwar mala'iku da tsinuwar mutane ga baki ɗaya. Amma yadda za ka je Kano ko Najeriya ko Lagos ko Ghana ko wata ƙasa ko America kai laifi, zunubin wannan laifin za a baka. Saboda me? Saboda a can Annabi yana can, shi yasa aka girmama laifin. In ka je hadara wannan sai ladabi ake buƙata ko yawa. To haka janabi na sai na Rasulullah yake. To haka in ka zo za ka yi magana akan shugaba, musamman a gurin maulidi ga ko ina, in za ka raba abu zuwa ga janabin sai na Rasulullah, ka san me za ka faɗa, don kar ka je ka raba abin da ba haka ba. Don mazala yana cewa man ka zama alayya mu'tamid, man ka zama alayya, duk wanda ya mun ƙarya da gangan, falyatabawwa maq'adahu minan nari, to ya tanadi wajen zama a wuta. A wani lafazin yana cewa man ya kula alayya malam aqul, au kama qala alayhi salatu wassalam, duk wanda ya faɗi wani abu wanda ni ban faɗa ba, ya ce ni na faɗa, to shi ma wannan falyalijin nar, ya kutsa ma cikin ta kawai. To shi sa yan uwa, in mun zo gurin maulidanmu, kamar yadda nake nasiya, muna da Alƙur'ani, mu karanta Alƙur'ani. Muna da Alburda wadda ita Maula Mushe Ibrahim ya fara ta tun daga farko sai ya kai ta har ƙarshe. Muna da Hamziya, mu karanta Hamziya. Muna da irin su Ishiriniya, muna da Dala'il Khairati wanda duk mu daddaren haihuwa ma a nan kwanan Dala'il Khairati muke yi. Muna su Ishiriniyan nan, muna da abubuwa wanda za mu tattaro irin su maulidan Shehu, duk gasu nan Maulana Shehu Alfatai ya tattara mana su a cikin Jawahir Risala. Mu tattaro mu ga me Shehu yake yi, me yake karantawa a ciki, mu tsaya ni. To ina fatan yan uwa mu tsaya akan wannan koyarwar ta magabatanmu domin mu tsira.